أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu bibiyan wannan shiri mai wannan tasha daidai wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna magana a shirin da ya gabata kan bayanin da Alama ya yi wanda ya saba wa sauran masu tafsiri, saboda zurfin fahimtarsa ga ayoyin Alkur'ani ya iya kai mu ga matakin fahimtar sirrin samuwar ayoyi mutashabihai cikin Alkur'ani. Muka gano bisa bayanansa da ya yi a ina ne mutashabihat suke, a ina ne muhkamat suke. To, muna cikin wannan magana ɗin da har lokaci ya halinsa, ya zama akwai misalin da ya kawo ba mu ya karantawa ba. Mun yi ishara ga misali ɗin cewa ai kamar ruwan sama, lokacin da yake saukowa babu kowane datti a cikinsa, a ƙasa ne yake haɗuwa da datti. Ƙarin bayanin da ya akan wannan shine cewa idan ruwan nan ya sauka ƙasa ya zuba da yawa, gwargwadon yanayin ƙasa sai kaga ya canza kala. To, bai ma kalli wannan ba, sai ƙyale ya ce ko a ina ne in ya zuba da yawa, in ya fara gudana za ka ga ya tara kumfa a kansa. To, kumfan nan an sauko da kumfa ne? Ba sauko da kumfa ba, amma ya aka ruwa ya samu kumfa a ƙasa ne da ya zo saboda haɗuwarsa da ƙasa, sai gashi ya samar da kumfa a kansa. Su dattin da yake bin duk wannan buyagin kan ruwan, a ina ake samunsa? A ƙasa ne. Amma ruwan ya zo da su ne? Bai zo da su ba. Amma lokacin da yake tafiya da su ake tafiya da waɗannan kumfa da dattin duk da su yake tafiya. Shi da abin da Alama yake nuna, kamar yadda yake ruwa da Allah zai saukar, zai sauko ne fes, amma haɗuwarsa da ƙasa wannan yake ba shi wasu abokan tafiya waɗanda za su ɓata haskensa har sai an tsaya an yi wani aiki an cire su, sai ruwa ya bayyana a farin ruwansa. To, kamar haka ne ayoyin Alƙur'ani sanda suka sauko babu tashabuhi a cikinsu, muhkamat ne gaba ɗayansu. Amma zuwansu ga tunanin da suka shiga kunnenmu waɗanda ba masu mai ba, mu cikin tunaninmu sai tashabuhi sai ya kawwana. Menene tashabuhin? Mun yi misali a wani lokaci da ya gabata. Misali, a zo a ce aya ta ce maka yadullahi fawqa aydihim, ko kuma waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko kuma ar-rahmanu alal arshi istawa, ko kuma bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha, da irin waɗannan, ko kuma wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira. Duk waɗannan in sun shiga zihinin wanda ƙwaƙwalwa da tunanin wanda shi ba ma'asumi ba ne, sai su kawwana masa yadu lahi fawqa aydihim. To, ai hannu, sai yanzu nan zai sa sura, zai ba da shakalin gangar jiki, sannan sai iya ba da hannu. Idan ya ji an ce wa ja'a rabbuka, yanzu nan zai ba da jiki tsaye, ya ba shi kafafu, sannan ya kawwana masa tafiya, sai ya ingiza shi ya ce to bismillah, sai ya yadda a nan cewa ja'a rabbuka, a nan zai iya fahimtar ta. Ar-rahmanu alal arshi istawa ma sai zo wai har fasara Hausa ya daidaita, istawa ya daidaita akan al'arshi, to alal arshi ya daidaita akan al'arshi. Yanzu nan kafin ya fahimci wannan sai ya shimfiɗa ma wani abu haka, sannan ya kawo wani gangar jiki, sai ya ɗaura shi a kai, sai daidaita shi, ya ce mata yanzu istawa, sai ya fahimta da haka. Amma inda ya gane in wannan tunanin ya faɗo masa, ya kamata ya koma wani gu ne, gun muhkamatu da take cewa laisa kamithlihi shay'un. Ayatullah Jawadi Amuli yake cewa babu wata aya muhkama da tafi wannan zamawa muhkama. Wannan ita ce muhkamar muhkamat, laisa kamithlihi shay'un. A duk waɗannan ayoyin da mutashabihan in suka zo ƙarƙashin wannan, uwa ce gare su, za ta nuna maka su. Idan laisa kamithlihi shay'un ne, Aka ce maka yadullahi, sai ka ce tunda yadu ga wanda ake samu mai gangar jiki ne, shi kuma laisa ka mai gangar jiki, babu yadda za a yi batun hannu irin na mai gangar jiki, kalmar yadu a je ma'anar hannu irin na mai gangar jiki irin wannan. Hakanan waja'a rabbuka, maji'i zuwa, tunda yana da alaƙa da mai tafiya ne, shi kuma laisa bai kama da mai tafiya ba, babu alaƙar kamanta shi da mai tafiya. To kafin ka ɗauko ka yaɓa masa wancan yanayin na mai tafiya, ya kamata ka ɗauko wannan laisa ka misli shi, babu abin da zaka iya kwatanta shi da shi. To kuma sai ka zo ka ba da ma'anar wani kenan, kaga wani abu ne daban abin yake nufi, ba wancan abin da zai fara zuwa bugi kwakwalwarka na sifar wanda kai ka saba mu'amala da shi mai gangar jiki ba, ba wannan ba. To kowace aya mutashabi har da kowace aya da muka samu tashabuhi ya bayyana ya tsiro a cikin kwakwalwar mu bisa sauraranta da muka yi, inda mun koma mun tsaya mun dawo ga mutashabihar wannan mawdu'in da ayar take magana. Shi wannan ayar, ita wannan ayar tana magana akan batun Allah ta'ala. To sai mu zo ga kuma ayar da take bayanin batun Allah din gaba, ita ce laysa kamithlihi shay'un, sai ta warware mana wa'ancan gaba ɗayan su, saboda ita ce ummul kitab. Cikin ummul kitab ita ce mafi bayyanar ummul kitab. Duk yadda zaka kaɗa ka rawa, laysa kamithlihi shay'un, in kana da ita a gaban ka ka ajiye kana kallata, to babu wani abu da zaka zo ka cakuɗa lamarin Allah kai ta jisimi kai mene, duk wannan ba za su faru ba ga wanda yake hangen wannan ayar a gaban idonsa koyaushe, tana nan ya ajiye ta gaban suna kallon ta kamar allo, laysa kamithlihi shay'un. Idan wannan ya bayyana, sai mu koma ƙarin bayanin zancen alama da yake maganar ayoyin Alƙur'ani sun sauka da ihkami, da suka zo ƙasa ne a cikin lafazi suka ɗauki tashabuhi, shi ma ba a kawai a cikin lafazin ba. Lokacin da manzo Allah yake faɗan kalma da lafazinta, babu tashabuhi a cikin lafazinsa a ƙwaƙwalwarsa da yake magana. A ƙwaƙwalwar mai sauraro wanda ba ma'asumi ba shine tashabuhi yake tsurowa har yake buƙatar amar bayani. Da haka kamar yadda ruwa in ya zo ƙasa ne yake samun kumfa da ruwa da dattin kan ruwa, in yana tafiya ka gan shi ga ruwa amma samansa da kumfa da datti duk, ka ce haka ruwa yake a ce a'a, a nan wajen a mata a ƙasa a nan ya zama haka, amma in ba haka ba a can sama lafiya lau yake, tsafta sa fes ɗinsa ba ka magana. Don haka wani abin shi ma su ma ayoyi a cikin kwakwalwarmu ne wadda ta yi kama da ƙasa da ruwa ta sauka, a nan a ƙasa ne ake samun datti sai ya bi ruwa sai ya ba da kumfa. To a cikin kwakwalwarmu ne dattin da yake tunanin wanda ba ma'asumi ba sai ya tada ƙurar tashabuhi ga mutum, sai ya zama ayat ta zama masa mutashabiha. Wannan kuma alama ya dogara da aya ne yake ba da misali, shi Alƙur'ani ma ya ba da wannan misalin na irin wannan bayanin da nake yi. Sai ya kawo cewa Alƙur'ani ya ba da misali, yake cewa wannan haƙiƙar da ta da yake bayaninta ta cewa babu tashabuhi a Alƙur'ani ɗin, ga yadda Alƙur'ani ya masala ta, yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an, cikin Suratu Ghafir aya ta 17 yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha, fasalat awdiyatun biqadariha. Allah yake cewa mun saukar da ruwa daga sama, amma awdiyatun jam'i ne na wadi, wadi mu ce kwari. To ruwa in ya zo ya zuba, aka yi ruwa da yawa ya fara gudu a ƙasa, kowane kwari kowane kogi zai ɗiba ne bi ƙadariha, fasalat audiyatun bi qadariha, kowane kogi ya gudana da ruwan ya gudana a cikinsa ne gwargwadon girmansa, kowane kwari gwargwadon girmansa ruwa yake gudana a cikinsa. Da haka wanda ya fi girma shine ruwa ya fi yawan gudana a cikinsa. Yace to wahtamala sailu zabadar rabiya, a nan a tafiyar ruwan Sai zamo ya ɗiba da kumfa da ya tashi yana tafiya da shi. Ruwan za ka gan shi ya kwasa yana tafiya, kuma ashe ake cewa kumfar kogi. Ai ba ruwan da ya sauko ne yake da kumfa akan kansa ba, a'a, kumfar kogi sunanta, ba kumfar ruwa, kumfar kogi. A nan a ƙasa ne abin ya haɗu masa ya je yake tafiya da shi. To a irin wannan saukowar ruwan da ya zo ya ebi datti ya yi kumfa a ƙasa, shine abin da alama da kowane ayar ke to kamar yadda Allah ya misalin wannan ayar, kowane tafki, kowane kogi, kowane kwari yana gudanar da ruwa ne, kowace ƙorama tana gudana ne bi ƙadari ha, gwargwadon girmanta, gwargwadon yawa, wai daidai ruwa daidai tsaki. To haka kowane abu yake gudana gwargwadon yawansa, gwargwadon faɗinsa, kai ruwan da yake da yawa a cikinsa, da gwargwadon zurfinsa kuma. فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو ابتغاء زبد أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Sharhi da yake cewa faidar ruwa da Allah yake saukarwa, fayadanar ruwa da take zuwa, Allah da yake saukar da ruwa, faidar ruwa da Allah zai saukar za ta zo gaba ɗaya, amma a ƙasa kowane kogi, kowane tafki, kowace ƙorama ba iya nauyin ruwa zai iya ɗauka ba, a iya gwargwadon girmansa zai iya ɗauka. Daka gwargwadon abin da ya zo ne. Da haka irin wannan ruwan ya zo, kowanne gwargwadon girmansa sai kaga ya cika. Wanda yake da girma da yawa da zurfi da faɗi shine zai iba da yawa. Wanda yake ɗan kaɗan ne ba zurfi, tun zai cika sai kaga ya gudana. Idan aka yi tafi wancan mai yawan da wannan kaɗan ɗin ba girman ruwansu ɗaya ba. Wannan da zai ƙare da wuri ba za ka ce a shikenan ai ruwan da aka yi shikenan ya ɗan kaɗan ne ba. Wancan da aka yi da yawa in ka kalli shi kuma ce ruwan da aka yi da yawa ba ne ba. A'a, gwargwadon sa ne ya ɗauki kaɗan wannan saboda ƙarantarsa, wannan kuma gwargwadon girmansa ne ya ɗauki da yawa saboda girmansa. Misalai da yawa ne a cikin wannan ayar da take gabanmu. Yake cewa to faidar ruwa, faidar da take zuwa, faidar tafsirin ma da suke tukunna ba wannan misali ruwa ne aka yi, amma misali ne yana nuna bayanin yanayin wujudin abubuwa a duniyan nan, girman kowane abu da matsayin kowane abu da yadda yakensa. Yake cewa to yanayin wujudin abubuwa a nan waɗanda Allah ya saukar kamar ruwa ne wanda ya sauko. To wannan ruwan duk da cewa ɗigo-ɗigo yake zuwa, idan ya sauka ɗigo-ɗigo a wani wuri sai ya taru, sai ya fara gudana. To a lokacin da yake tafiya ce sai ya ɗauki kumfa yana tafi tare da shi. In yana zuba ɗaya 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 sai kaga yana taruwa yana taruwa, zubar da yake yana ɗan yawa shine kumfan yana fitowa a jikinsa, kumfa yana fitowa daga ƙasar da yake buga sai ta bi shi su tafi tare. Kumfa ta bi ruwa suna tafiya, ba shi ya zo da ita ba, zuwan da ya yi haɗu da ƙasa ne ƙasa take tafi da kumfa gwargwadon yawan ruwan da ya ɗan taru a jiki. Ya ce to amma ruwan sai ya ɗiba kumfar su tafi tare. Ya ce amma tun da nasha'a ta ɗabi'a wannan da muke ciki, madiyar nasha'a ɗin nan da muke ciki, nasha'a ce wacce take akwai abin da ake faɗa a yaren falsafa cewa akwai harka, wato motsi alharka, cewa kowane abu ba zaune yake waje ɗaya ba, kowane abu sassauyawa yake, yana sassauya daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Shine harkar da ake nufi, ba kawai motsin tafiya ba. Kamar yadda tsiro yana daga ƙwaya, in ya shiga ƙasa ya jiƙa sai ya sauya yanayi ya kumbura, daga nan sai ya sauya yanayi ya ba da tsiro, sai ya sauya yanayi ya fito. In ya fito wajen ba haka zai zauna ba, zai sauya kala. In bishiya ne ya zama bayan baki biyu da zai ya ƙara gaba, wanda zai ba da ice ya ba da ice, in tsiro ne na hatsi ya ba da kara, wannan in ciyawa ce ta tafi a ciyawarta.
Haka kowanne zai ta tafiya yana sassauyawa. Wannan shine harkar da ake magana, sassauyawa da ake tafiya ta sassauyawar abubuwa ita ce harka. Ce to tunda wannan nasha'a ta duniya da muke ciki, kamar yadda mutum yaro yana daga abincin da aka ci zai zama nutfa, sannan sai ya zama alaƙa, ya zama mudga, sai ya samu izaman, ya zamo an samar da mutum, ya zo daga jariri ya zamo yaro, har ya zamo saurayi matashi, har ya zamo babba, har ya zama tsoho, har ya zamo gaba ɗaya dudduge, ya koma ya mutu ya zamo ƙasa kuma du. Wannan su ne harka, waɗannan sauye-sauyen, wannan canje-canjen da suke bibiyar abubuwa. Da abubuwan duniyan nan ba a tsaye suke waje ɗaya ba, sassauyawa suke yi. To ya ce to da yake wannan duniyar nash'ar da muke ciki ta harka ce, ɗigon ruwan nan da ɗigo-ɗigo sun taru haɗuwa suke yi, sai su taru sai su ba da abin da ake cewa ruwa mai kwarara. Kuma ɗigo-ɗigo ne, amma sun haɗu, tun da sassauyawa ce duniyar take tafiya a kayi, sai su sauya su fita daga ɗigo-ɗigo su zama ruwa mai gudana, sai su samar da wannan ruwa mai gudana ɗin su tafi da shi, sai su shiga ga kwari, ƙorama, kogi ɗin da aka faɗa, da daji. Wanda yake a daji haka zai sha ya bushe, wanda yake a kan hanya ta gudanar ruwa, kwari, ƙorama, sai ya ta tafiya ba tsayawa. To kowanne kwari kuma ce sai ya ɗebi daidai nauyi, daidai girmansa zai iba. Tun da harka ake tafiya, tafiya za a ci gaba da yi. Kuma tun da akwai sauye-sauye, akwai kumfar da yake tafiya, za a yi ta tafiya. Ya ce to zai bayyana shi kumfa a kan wannan ruwan, yadda aka ce yana tafiya da kumfa, to zai ta tafiya a kayi da dattin da yake haɗe da shi, kuma zai tafi ba zai tsaya ba. A karan farko in mutum ya kalla, me zai gani? In ya kallo ruwan nan da ke tafiya, tunda an ya tafo daga ne wuri mai nisa, daga inda ya taru ya kama hanya ya tafi, to ya iba yayi da ciyawa komai da kumfa. Kana kallon ruwan, me za ka gani karan farko? Kawai duhun wannan kumfa da dattin za ka gani a sama. To irin wannan hangen da za ka yi a karan farko, me za ka gani? Datti da kumfa da za ka gani, tashabuhinka kenan. Amma asali ƙasar ruwa ne, ruwa ne yake wannan tafiyar, amma kai abin da kake hango a karan farko me za ka gani? Wannan kumfar da dattin da suke kan ruwan za ka gani. Saboda me? Yace saboda su ne mafi zama zahiri, su ne a farkon sama. To da haka mu ma kalmomin da muke ji na Alƙur'ani, saboda zahirin kalmomin da za mu ji bisa wannan shiga tunanin wanda ba ma'asumi ɗin ba, da ƙurar tashabuhi ta taso, abin da iya fara ɗarsasuwa a ƙwaƙwalwar mutum shine wannan tashabuhin aya ɗin. Ya ce to wannan datti da kumfa shine ake cewa batil, wanda Alƙur'ani kuma abin da yake da shi haƙƙo ne. Wannan batil ɗin shine ake cewa tashabuhi ɗin, shine kumfa ɗin, shine dattin wanda yake batil ne kumfa ɗin, amma kuma tare yake da ruwa. Don haka wannan tashabuhi ɗin tare yake da bayanin haƙiƙar Alƙur'ani ɗin. Don haka shubuha tana kusa da gaskiya saboda tana kamanceceniya da ita. Da haka tashabuhi ɗin yana kusa da haƙƙo ɗin ne saboda suna tafe tare a matsayin wannan ƙurar da ta zo ta rufe saman ne. Shi yasa ma wanda yake kallo a ganin farko, tunanin abin da zai fara darsu a ƙwaƙwalwarsa shine wannan tashabuhi ɗin. Ya ce amma abin da yake a can ƙasa wanda zai zauna sai ya zamo shine gaskiya ɗin. Kamar da aya take cewa fa'amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard. To wannan ruwan da yake ƙasa shine ma yanfa'u an-nasa ɗin, misalin kenan. Shi kuma kumfa da dattin shine azzabadu. Yace fa yazhabu jufa'an, sai ya wuce zamo ba da amfani, haka zai tafi a banza. Amma ma yanfa'un nasa, abin da mutane za su amfana da shi ɗin, fa yamkuthu fil ard, shine zai tabbata a ƙasa, ya zauna a ƙasar. Da haka idan ƙurar tashabuhi ta kauce, sai a ga haƙiƙanin muhkamar ihkamin ayar ya bayyana a fili.
Da haka lokacin da me kuma sai an zo an yaye, sai an samu wani yanayi wannan dattin ya kauce ne. To aya muhkama ita za ta zo ta kawar da wannan ƙura da dattin mutashabiha ɗin, tashabuhi ɗin da ya hau kan aya ya mai da ita mutashabiha ɗin. Ita kanta asali ba mutashabiha ba ce, wannan dattin da ya zo ya rufe kanta shine tashabuhi ɗin. To aya muhkama za ta zo ta kawar da shi. In ta yaye shi sai a ga cewa asalin ayar ashe ba mutashabiha ba ce, tashabuhi ɗin zuwa ya zo ya lulluɓe ta. To in aka zo aka kauda wannan dattin kumfar kogi ɗin, sai ka ga ruwa ne wanda yake zulalin ruwa fes mai kyau abin sha. To idan ya zauna, ya ce abin da zai tabbata nan shine haƙo gaskiya. Ya ce shi kumfan nan duk da cewa shine mai ɗaukan ido a farko, in ka hango shi za ka gani shine zai ɗau ido, to amma tafiya zai yi. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, mai tafiya ne shi ba mai zama ba ne, baya tabbata. Tashabuhin aya baya tabbata a jikin aya, sai ya kauce. Matuƙar za a samu ayoyi su haɗu mutashabiha da muhkama, za ta kawar wa da ita muhkama, za ta kawar wa mutashabihar tashabuhi ɗin nata, maza maza sai a cire shi. Yace sai ma'anar ayat ta zamanto ta bayyana ras. Idan aya ta fito fili, kaga tashabuhi ya wuce, ba wani abu da ya rage. Da haka wancan da aka ce fa yazhabu jufa ɗin sai ya wuce, tashabuhi ɗin sai ya kauce. Wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkuthu fil ard, shi ko asalin ihkamin aya abin da zai amfani mutum a ruwa kenan, misalin sa shine muhkama, sura muhkama ta wannan ayar da tashabuhi ya zo ya rufe ta, sai ya zauna ya fito fili ya zama shine kuma ya tabbata. Tashabuhi ɗin ya kauce, ba mai zama ba ne, mai wucewa ne. Kamar yadda kumfa ɗin ba mai zama ba ne, ba mai wucewa ba, ai mai wucewa ne, ba mai zama ba ne. Yace to ayoyin Alqur'ani ma kaman ruwa ɗin nan ne, wanda yake ruwa shine rayuwa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, ji Allah ta'ala a aya. To ya ce wannan ruwan da yake shine rayuwa sai ya zauna, shi ko kumfa da yake sama ruwa sai ya wuce. Da haka tashabuhi sai ya kauce, mu kamar aya sai ta zama ta zauna, ita za ta amfana da mutane. Naka ayoyin mutashabihai za su kauce gaba ɗayansu, da su da mu kamata ɗin, kowace aya haƙƙo ce, babu batilu a cikin ayoyi, babu tashabuhi, babu shubuha, babu abin da yake rudu a cikin ayoyi. Rudin zuwa yake ya hau kan tunanin wanda ba masu bai rufe masa shi. Haka ma'anar wanda take ba wannan ba ta muhkamar za ta tafi, sai ya zamo bisa wannan bayanin da Allama ya yi da misalin da ya kawo na aya, cewa lalle tashabuhi da yake faruwa cikin Alƙur'ani, saɓanin yadda su sauran malaman tafsiri suka ɗauka cewa to Allah da ya saukar da ayoyi muhukamai kuma ya saukar da mutashabihai. Mu lura da kyau, mu koma ayar, cewa ya ce huwa allazi anzala ilayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabihat. Ba cewa ya saukar da mutashabihai, ya saukar da muhkamai, ya saukar da mutashabihai. A ya ce ya saukar da Alqur'ani ne, minhu ayatun muhkamatun, wasu ayoyin ƙarara ga kowa da kowa da komai muhkamai ne, wa ukharu mutashabihat. A ganin wani kuma wasu suna da tashabuhi. A ganin wa kenan? Ganin wanda ba ma'asumi ba. Amma ganin ma'asumi minhu ayatun muhkamatun ne gaba ɗaya, sama da ƙasa, gaba da baya. A gun wanda ba ma'asumi shine zai gano wa ukhra mutashabihat. Shi yasa ma aka ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, sune suke tafiya fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Shi yasa ya ce su waɗanda ba sa ganin tashabuhi ɗin, warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min inda rabbina. Mu mun gane shi, ba wata matsala, dukka yadda Allah saukar da shi haka yake, daidai ne, mu ba wani rudu da ya zo mana akan wannan. Da haka su waɗancan mutahharuna ba su da ruɗin tashabuhi a wajensu. Mu kamata ne gaba ɗayan Alƙur'ani sama da ƙasa gare su, babu wani abu da ya rage musu.
Da zai ɓoye musu a cikin Alƙur'ani, saboda su ne masu karɓansa tun daga ladun. Don haka ma aka ɗora musu nauyin litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Idan wannan ya bayyana gare mu, sai mu gano cewa wani abu mai zurfi da Allama Tabatabai ya bayyana ya warware damuwa mai girman gaske. Babu wanda zai zo ya samu ruɗu ya ce, to me yasa Allah ya kawo wannan aya mutashabiha ɗin? Me yasa, me yasa? Babu wani amsa, an wuce maganar. Matsalar a wajenmu ne nan, ba a can ba ne. Da haka in wannan ya bayyana mana, ba mu da wata damuwa da cewa Alƙur'ani ƙararra saƙonsa gaba ɗayansa mai bayyana ne ga kowa da kowa. To kamar kowace a lokacin da muke tsayawa yayi, za mu dakata, sai a shirin gaba mu ɗora daga waɗannan bayanai na shirye-shiryen shimfiɗa ga mai karatun tafsirin Alƙur'ani ko mai sauraron karatun tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana albarka a wannan dare na koko rana ta shahadar Maula Amirul Mu'minin sallallahu alaihi wasallam alai. Allah Ta'ala ya sanya mu cikin mabiyansa na ƙwarai, ya kuma tashe mu cikin mabiyansa na ƙwarai insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.